أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu sauraren mu da masu biye-biyen mu, sannunmu da warhaka, kuma sannunmu da sake haduwa. To, muna fata kowa na lafiya insha Allah. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kaman yadda muka magana game da hakkin rai game da mutum, da Imam ke nuna muna cewa duk gangan mutum game da hannunsa, idanuwansa, kunnuwansa, hatta halshensa da kafafuwansa duka ya kamata su kasance duka suna cikin hidiman wannan rai. In ya so rai ya kasance, ya su ba rai hakkinsa, ya so rai kuma ya kai su ga zuwa cikin ibadun Allah, kamar yadda muka karanta da ya wuce. Wanga maganan da Imamu ya faɗi, muka shiga cikin Alkur'ani, akwai ayoyi da yawa da waɗannan ayoyin suna muna maganganu game da, ko suna karantar da mu game da waɗannan ababen da Allah ya ba ɗan adam ya yi amfani da shi, da matsayin waɗannan hawasi da Allah ya basa, da zai kasancewa wannan hawasin da Allah ya ba ɗan adam, wata rana ranar tashin alkiyoma su ma suna da nasu shaidan da za su bayar game da ɗan adam. Don shi muka shiga cikin Alkur'ani, za mu ga Allah na karantar da mu cikin Alkur'ani amfanin waɗannan hawas da Allah ya ba ɗan adam. Ala sabili misal, muka je cikin Suratul Isra, aya 36, da yake ce muna kaman ولا تقف ما ليس لك به علم, yani kakka ambaci ko kakka saya kan abin da baka da ilimi a kansa. Ya ce إن السمع, kaga kunnuwa, والبصر, da ido, والفؤاد, da zuciyar mutum, كل أولئك كان عنه مسؤولا. Akwai tambayoyin da Allah zai musu. Abin da sa Imam yana faɗi muna kamar mu bari waɗannan hawasin da Allah ya bamu ya kasance suna ci hidiman rai, ya so rai kuma ya kai su zuwa ga wannan sa'ada. Haka nan kuma ne muka zo cikin Suratul Yasin. Suratul Yasin, Allah na fahimtar da mu cewa akwai randa za a rufe bakin mutum. اليوم نختم على أفواههم, mun rufe bakinsu. وتكلمنا أيديهم, ranan na hannunka ya yi magana. Hannunka, hannayenmu za su yi magana, za su ba da shaida. Saboda ce وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم. Hakanan kafafuwan dan adam kuma zai ba da shaida بما كانوا يكسبون, akan ababen da muke tara makanmu. Ababen da muka tara makanmu, in alheri ne, in waɗannan ranar suka kai, kamar yadda kake doka idonka ka kalli ababe, ranar nan ya kai, idon dan adam zai ba da shaidu. Ranar nan da ni ya tafi, ranar nan da ni ya doki, ranar nan da ni ya ci, kowa ya faɗi abin da aka yi da shi. Don shi Imam yana karantar da mu hakkin waɗanga ababe, ya so mu sani ya za mu yi amfani da su, ya so mu buɗe su a kan hanyoyin da Allah ya halicce mu cewa mu yi amfani da su a kan waɗannan hanyoyin. Don shi nan akwai tambayoyi da yawa da ban so in kawo, saboda na kawo waɗannan tambayoyi za mu yi jawabinsa, ya bar mu fita cikin maudu'in nan sosai. Amma akwai bayanai zuwa gaba, saboda daga nan Imamu ya doki waɗanga hawasi dalla-dalla yana bayaninsu, wani Lokaci ya kamata mu yi amfani da shi, kuma da wani hanya ya kamata mu yi amfani da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.